الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابن القيم عليه رحمة الله yana bayani akan as-sabru lillahi ana haƙuri dan Allah abu ne mai wahala. Sai yake mana maganar akan haƙuri kamar abin da zuciyarka take so, abin da ranka yake tsara maka, ka rungumi abin da Allah yake so, ka rufe muradin Allah shi kaɗai. Abu ne mai wahala, tazara, wato tazara ce tsakanin wannan da wannan. To ka yi ƙoƙarin yanka wannan tazarar har ka kai ga muradin Allah subhanahu wataala yana da wahala, domin a hanyar ka za ka yi ta gamuwa da cikas iri-iri. Idan ba ka yi da gaske ba sai ka kasa kaiwa ga gaci, wataƙila sai ka yi tafiya a da kai baya. Sai ya ce bi khilafi safari min an-nafs ila al-akhirah, sabanin as-safar, tafiya daga zuciya, daga ranka zuwa lahira. As-safaru min an-nafs shine ka fita daga abin da yake sha'awar, abin da ranka yake sha'awa, abin da zuciyarka take so, ash-shahawat wal maladzat ad-dunyawiyya, ka gujewa abin da ka ƙyale, ka watsar da abin da zuciyarka take so, ka yi ayyuka na zahiri na neman lahira, sallah, azumi, zakka, wanda ana yin su ne don samun ladan lahira. Wannan yana da sauƙi. Saboda me? Saboda zuciya wani lokaci takan yi ayyuka irin wannan na zahiri ko dan riya, ba wai dan Allah. Dan riya ina iya samu a yi shi dan Allah, ana iya samu a yi shi dan riya. Saboda haka ko da zuciyar bata nufi Allah ba, sai riya ta shiga cikinta. Mutum ya yi dan riya a gani, ko sum'a, ya jiyar a ji a ce ya yi kaza, ko ya yi don neman suna, ko don neman yabon mutane, ko don neman wani abu daga wajen mutane ba daga Allah ba. To wanda yana da sauƙi, saboda ita zuciyar amaratu ce biso, wannan annafs da ake magana ita ce al'amaratu biso, so sake yi daman ta ga ka karkace wa hanya. Saboda haka za ka yi sallar, za ka yi sadakar, za ka yi kyautar, za ka yi alherin, amma kuma ba don Allah ba. Saboda haka mutum zai iya kashe maɗuɗuwar dukiya don ya samu suna, don a yabe shi, don a buga shi a jarida, idan ɗan siyasa ne don a zaɓe shi idan lokacin kakan zaɓe ya ta zo. Saboda haka abu ne mai sauƙi. Sai ce sahal al'amalul akhira, a'malul akhira da su ne sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. Abu ne mai sauƙi. Wanda duk shekara sai ya je hajji, ko da duk wata ɗaya, biyu, uku sai ya tafi umara. Amma ba dole ya zama dan Allah ne yake wannan abin ba, dan ya nuna wa na kusa da shi cewa yana iya yin abin da ba kowa yake iya yin sa ba. Yana yi ne mubahatan ko fakhran ko riya'an ko hubban lil madhi was sana, duk yana iya yi don waɗannan abubuwa. Saboda haka abu ne sahal. Kama qala Abu al-Qasim Junayd, al-Junayd ibn Muhammad, ɗaya daga cikin magabata waɗanda suke da suke wato masu zuhudu, masu gudun duniya da yawan ibada. Maganarsa tana cikin Risalatul Qushayriyya ta Abu al-Qasim al-Qushairi, yake cewa al-masiru min ad-dunya ila al-akhirati sahlun hayyun 'ala al-mu'min. Abu ne mai sauƙi mu'mini ya kama hanya tiryan tiryan a nan duniya domin ya yi aikin da zai samu lahira. Abu ne mai sauƙi. Zaka abu ne mai sauƙi idan kira sallah ya tashi a yi sallah da shi, aka zo azumi a yi azumi da shi, yana da kuɗi ya je hajji, in yana da zakka a kansa ya bayar. Abu ne mai sauƙi, saboda ita niyyar abu ne a ɓoye, ba lalle ne a gane a ganta ba, amma ayyukan da ake na zahiri abu ne da ake gani. Shi wanda abu ne mai sauƙi. Wa hujranul khalqi fi jambil haqqi sharik. Amma mutumin da zai kaurace wa mutane saboda ya goyi bayan gaskiya abu ne mai wahala.
Ce wata gaskiya ta zo, shi kuma wannan mutum a zahirinsa mutum ne mai yi don mutanen, a ce ya bar mutanensa ya goyi bayan gaskiya, wannan ba kowa ke iya yin ta ba. To a nan ne haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyar shi zai bayyana, gaskiya yake yi wa ko ƙarya yake yi wa, Allah yake yi wa ko kuma jama'a yake yi wa. A ce wata gaskiya ta zo wadda idan ya goyi bayanta to zai rabu da mutanensa, to a nan ne za ka gane abin da yake cikin ransa. To wannan yana da wahala. Sannan wal masiru min an-nafs ila Allah sa'bun shadid was sabru ma'a Allah ashad. Wal masiru min an-nafs ila Allah, wanda ita ce magana da muka yi a baya, shine tafiyar ka zuwa ga Allah, ka bar abin da zuciyarka take so, ka bata baya, ka je ka nufi Allah shi kadai. To kaga wannan shine ikhlasi, shine ikhlasi. Shi kuma ikhlasi wani abu ne a zuciya. Ɗan adam baya ganin abin da yake cikin zuciyarka da ikhlasi, sai dai ya ga thamarat ɗinsa, alamomin ikhlasin a tare da kai, amma ba zai san haƙiƙanin abin da yake ranka ba. To wanda zai tsantsanta abin da yake cikin ransa, to Allah yake yi wa. Saboda mutane ba su san zuciyarsa ba, bare su yi masa hukunci mai kyau ko mara kyau. Zahirinsa suke kallo. To shi zahirin mai sauƙi ne, amma abin da za ka gyara na zuciyarka, tazkiyatun nafs, ka yi abu don Allah, ka cire riya, ka cire jiji da kai, ka cire fariya, ka yi don Allah, to wannan shine mai wahala. To shine wannan almasiru minan nafs ila Allah. Saban na farko, as-safaru minan nafs ila al-akhirah. Ila al-akhirah ay amalul akhirah. Amalul akhirah su ne ayyukan da muke gani na zahiri. Wannan kowa zai iya taka. Munafikai suna zuwa sallah, amma ba dan suna so ba. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Suna sallah, in an ce a kawo dukiya a taimaki addini ko su kawo zakkarsu, suna ɗauka su bayar, amma a zuciyarsu ba sa so. Kaga a'malul akhirah din na zahiri suna samuwa, amma na zuciyar ko baya samuwa. To na zuciyar shi yafi wahala. Yayi dan Allah, kada yayi dan wata manufa ta duniya, yayi tunanin yardar Allah kadai. Wannan shine mai wahala, shine mai wahala. Cewa sabru ma Allah ashad, haƙuri tare da Allah ya fi tsanani, zai zo yayi bayanin sa me ake nufi a gaba. Wa amma qawluhu was-sabru billahi baqa, haƙuri tare da taimakon Allah wanzuwa ce, wato abu ne mai ɗorewa ba mai yankewa ba. A baya mun ce lokacin da aka muka yi bayanin wasu wa ma sabruka illa billah, ana nufin cewa haƙurin ba zai yi wa sai da taimakon Allah, saboda babu wani abu na ɗan adam da yake yiwuwa ba tare da taimakon Allah. In ka ganka a cikin mutanen kirki, cikin mutanen ƙwarai, ka yi imani da Allah da manzansa, ka yi imani da ranar lahira, ka zanto mai son aikin da'a, to ka sani taimako ne daga Allah. Ba iyawarka ba, ba dabararka ba, ba dan kafi kowa a gurin Allah ya sa ka zama haka ba. Allah ne ya ga dama taimaka maka. In Allah bai ga dama ba, sai ƙyale ka da kanka, kuma inda zaka iya da waɗannan abubuwa da suke kewaye da kai, shedan zuciyarka, shedanin mutane, ba ka iya da su ba, da ita kanta kyale-kyalen duniyar. Aka baka da waɗannan da suke maka farmaki a koyaushe, ba za ka iya faɗa da su ba. Allah ya ba maka ɗauki, ka maka taimako. Ce wa kafi wa masu ruwa ila ba wa laula an alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana. Ba za mu iya shirya ba ba dan Allah ya shirya. To idan ka kama Allah subhanahu wataala, kai yadda shi ne mai iyawa, shi zai iya yi maka duk kuma abin da ya yi maka ba mai hanawa, duk abin da kuma ya hana ba mai baka. To ka samu abu mai ɗorewa, shine baqa ɗin. Ka samu wani abu mai ɗorewa, mai ci gaba, mai wanzuwa. فلأن العبد إذا كان بالله هان عليه كل شيء. Idan bawa ya riƙe Allah, ya zama yana tafiya tare da neman taimakon Allah, komai zai zo masa da sauƙi. Idza niltu minka alwidda fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Na samu soyayya ka, komai ne zai zama min mai sauƙi.
In dai samu ka so ni, in dai na samu wannan soyayya tsakanina da kai, to komai a wurina mai sauƙi. Duk abin da yake kan ƙasa, bayan ƙasa, to shi ma ƙasar ne. Yace wa yatahammalu al-athqala wa lam yajid laha thiqla. Zai kuma iya ɗaukar abubuwa masu nauyi ko ba zai ji nauyin su ba. Saboda ka babu wani umarni daga cikin umarnin Ubangiji da zai zo masa ya ji nauyin karɓar wannan umarni ya zartar da shi, babu shi. Babu wani abu da Allah zai hana shi ya ji nauyin hannuwa daga wannan abu, babu shi. Babu wata ƙaddara da za ta faru gare shi ya ji nauyin haƙuri da sallamawa da dangana da rungumar ƙaddara, babu shi. Komai zai zo masa da sauƙi, amma idan ya riƙe Allah. Fa innahu idza kana billahi la bil khalqi wa la bi nafsihi kana li qalbihi wa ruhihi wujudun akhar wa sha'nun akhar ghayru sha'nihi idza kana bi nafsihi wa bil khalq. Saboda idan bawa ya kasance tare da Allah, ma'ana tare da neman taimakon Allah, ba neman taimakon wasu mutane ba, ba wai dogaro da kansa ba, da iyawarsa da ƙarfinsa da ƙoƙarinsa, a'a, ya kasance tare da Allah da taimakonsa, to sai ya zanto zuciyarsa da ruhinsa suna da wata samuwa ta daban, ba samuwa ba kowace irin samuwa ba, suna da wani sha'ani na daban. Wato zuciyarsa za ta zama ta daban, ruhinsa zai zama na daban, saboda ya samu taimako daga wanda shi ne komai yake a hannunsa, biyadihi malakutu kulli shay. Saboda haka in ya tsare ka ya baka kariya, to kuma babu wanda ya sai far maka ko ya iya cutar da kai. In ya watsi da kai ko babu mai iya maka. Saboda haka idan ya riƙe Allah, yana ya tsaya neman taimakon Allah shi kaɗai, to zai zama zuciyarsa da ruhinsa da komai nashi ya zama na daban, ba irin idan da a ce zai riƙe wasu mutane, wasu daga cikin halittun Allah, ko kuma ya ce a'a zai dogara da kansa ne da iyawarsa da ƙarfinsa. Dogaro da kanka da iyawarka ko dogaro da jama'arka, wanda idan Allah ya so ya gama da kai ba waɗanda za su iya taimaka maka. Ƙaruna lokacin da ake gaya masa Allah ya baka dukiya, shi ya baka dukiyar da kake alfahari da ita, shi ne ya baka, wa atainahu min al-kunuz, Allah ne ya baka wannan taskoki na dukiya. Aka yi masa nasiha, gashi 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 yadda ya kamata ka tafi da dukiyarka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard. Aka yi masa irin wannan nasiha, amma da ƙarshe ya sa ba shuri mujri, ya ce inna ma utitu ala ilmi, ilmi na ne da basira ta san yadda za a juya dukiya ta samu abu ɗan wani. Kun san sanda nake wahala, kun san sanda nake tashi in je guri kaza, in yi safara guri kaza, na yi tafiya a ƙasa, na kwana a jeji, na yi kaza, na yi kaza, ya ta faɗa irin abubuwan da ya na ƙoƙari. Daga cewa wannan ƙoƙarin nasa shi ya samar masa da wannan, iyawarsa ce ta bashi. Saboda haka ya riƙa tara wawaye, su kuma suna masa ziga, irin zigar da ake wa ɗan birni, ta ziga shi, shi wayayye. Ƙarshe ana tura shi ramin halaka ne mai sani. Wa kharaja ala qaumihi fi zinati, fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Irin wannan zigar ake masa. Ina ma mu ma Allah ya mana ta goma shi irin da Qaruna. Kai, Qaruna ya samu duniya, ya samu rabo, ya yi kaza, ya yi kaza. Ana ƙara ziga shi, shi kuma yana ƙara jiji da kai, yana kumbura, yana ƙara tafasa. Amma da Allah ya tashi taimaka masa, ya tashi halaka shi, ya tashi ya dammara shi, ya baje shi, shi da dukiyar tashi, bai iya taimakawa kansa ba. Mutanen da suke kewaye da shi suna ziga shi, suna ɗora shi akan keken ɓera, ba su iya kawo masa kowane irin ɗauki ba. وما كان له فخسفنا به وبداره الأرض وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah ya tashi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rumtar da gidansa da dukiyarsa, ƙasa ta haɗe da shi da dukiyar duka, ƙasa ta haɗe su. Saboda haka Allah ce ba ya da wata tawaga da za su iya taimaka mishi ba Allah ba, shi ma kuma zai iya taimaka kansa. Idan mutum ya riƙe Allah, to ya riƙe kat kenan, ya kwana ƙarirar ayi cikin farin ciki, ya yi baccin har da mai shari. Wanda ya saki Allah ko ba mai iya kawo masa ɗauki ba Allah. Shi ya ce wa fi hadhihi al-hal la yajidu ana as-sabri wala mararatahu. Yayin da yake tare da Allah da neman da taimakonsa, to baya jin wahalar haƙuri kuma baya jin ɗacin haƙuri, daɗinsa yake ji. Wa tanqalibu mashaqqu at-taklifi lahu na'iman wa qurrata 'ayn. Duk wahalhalun da suke cikin taklifi, i kaza bar kaza, i kaza bar kaza, shi sai su juye su rikide su koma masa ni'ima, su koma masa farin ciki. Idan aka kira sallah sai ya ji daɗi, zai je ya tsaya gaban ubangijinsa ya godiya. Idan azumi ya zo ji daɗi, ya yi farin ciki da watan albarka ya zo, ya yi azumi tare da masu yin azumi. Ya ɗauki dukiyarsa ya gama buƙaci ya ɗauki ya bashi, yana mai farin ciki da wannan, zuciyarsa tana fari. Saboda haka dukkan wani umarni da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ko wani hani da ya ce kada ya kusanta, zai yi shi cikin sauƙi saboda Allah ya riƙe. Qala ba'd az-zuhad, wanda daga cikin malamai masu ibada masu gudun duniya, yake cewa alashtu qiyam al-layl 20 sana thumma tana'amtu bihi 20 sana. Na wahala wajen in jure qiyamul layl, na wahala sosai akan in jure tsayuwar dare shekara 20. Wato duk sanda ya zo zai tsaya ya yi cikin sallah da dare, wasu abubuwa su ta zuwa masa da za su ƙoƙarin kawar da shi kai ya dage ya cije ya cije ya ba da yana jin daɗi ba. Lokacin da zai yi ya tsara rufe shi, ta sha wahala da ya zauna a kwanta, kwanta kai bacci, ka tashi daga baya yawancin ka akwai sauran dare. Ko ka tashi ka fara yi kawai baccin kuma ya yi maka wani irin kai maka wani farmaki da kama ka, ko shi ɗaya ta kama ka wasu iri iri. To ya ce ya yi shekara 20 yana fama, amma kuma yana ta kokawa da waɗannan abubuwa. Sai gashi kuma ya shekara 20 yana jin daɗin ƙiyamun laili. To gaba ɗaya wannan abin ya da ya yi ta haƙuri, ya yi ta haƙuri, ya yi ta haƙuri, haƙurin ya rikidar masa da wannan wahalar ta zama masa ni'ima. Sai da shekara 20 bai yana jin daɗin ƙiyamun laili. Wa man kanat qurratu ainihi fi salati lam yajid laha mashaqqatan wa kulfa. Duk wanda farin cikin sa yana tattare da sallah, to ba zai sha wahala, ba zai ji wahala tattare da ita ba. Inda yana jin farin ciki yayin da yake tsaye gaban ubangijinsa yana ganawa da shi, to sallah ba ta yi masa wahala ba, zai ji daɗin ta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce waju'ila qurratu aini fi salah, an sa mun farin ciki na a cikin sallah. Idan ya shiga, kana idza hazabahu amr fazi'a ila salah. Nabi ya kasance in abu ya taso masa sai ya gaggawa zuwa ga sallah. Usta'inu bis sabri was salah. Ce ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri, ta hanyar sallah. To wannan shine ma'ana as-sabru billahi baqa. Inda za ka yi haƙuri tare da neman taimakon Allah, to abinka zai ɗore, zai wanzu. Wa amma qawluhu as-sabru fillahi bala. Haƙuri saboda Allah akwai jarraba a ciki. Fal bala'u fawqa al'ana. In aka ce a baya wahala, to bala'i jarraba sama take da wahala. Domin jarraba takan zo da abin da rai baya so. Takan zo, jarraba takan zo da abin da rai yake so, kuma takan zo da abin da rai baya so.
Kalmar bala a Larabci ba tana nufin abin da yake mara daɗi ba, a jarrabawa. Jarrabawa ana yi maka jarraba da abin da ranka baya so, aka yi maka jarrabawa da abin da ranka yake so. A yi maka jarrabawa da talauci, a yi maka jarraba da wadata, a yi maka jarrabawa da rashin lafiya, a yi maka kuma jarraba da baka lafiya. Duk jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Shi muna jarraba ku da sharri, muna jarraba ku da alheri. Saboda ita rayuwar kacokam ɗinta duk jarrabawa ce. Duk a ɗakin jarrabawa muke yanzu. Duk wani motsinka cikin jarrabawa kake. A gaba za ka ga makin abin da ka samu. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Allah ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarraba ku. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum. Saboda duka abin da kake gani na ƙalƙalan duniya da abin da ta tattara da jin daɗinta da wahalhalinta, duka abin da question papers ne na jarabawa. Haka gwargwadon yadda ka ansa waɗannan tambayoyi da kake cikin ansa su yanzu, gwargwadon yadda za ka ga result ɗinka zai fita daga ƙarshe. Saboda haka shi albala fawqa al'ana, sama yake da wahala. Wasabru fihi fawqa sabri lahu. Asabru fillah aw fillah yana sama da asabru lillah. Domin asabru fillah yakan zo da wani abu wanda ba zaɓinka ba, da cutarwa, da wahala, da shiga wasu wata damuwa, ba kai ka zaɓa wa kanka ba, amma hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora ka kai da jarraba tana tafiya. Wanda yana sama da sabru lillah. Sabru lillah shi ke haƙuri da ikhlasi dan Allah, amma a hakurin ya zo kuma tattare da wani abu da kai wato ba ka so, wani abu na jarraba, kaga wani ƙari ne akan ikhlasi kuma. Shi yasa yake nuna cewa shi as-sabru fillah akhassu min as-sabr lillah, bainahuma umumun wa khusus, umumun wa khusus mutlaq. Saboda dukkan wani wanda zai yi haƙuri fillahi fa huwa sabirun lillah. Kullu sabirin fillah huwa sabirun lillah, wa laysa kullu sabirin lillah huwa sabirun fillah. Ba duka wanda, duk wani wanda zai yi haƙuri fillahi, wato ya haƙuri saboda Allah duk da abin da zai same shi mara daɗi, to mai haƙuri ne dan Allah. Amma ba duka wanda zai yi haƙuri dan Allah ba ne ya cancanci ya zama sabirun fillah, tunda a cikin haƙurinsa ba dole ya zanto akwai wani abin da zai cutar da shi ba. Kana iya haƙuri akan abubuwan da suke kake cikinsa na biyar Allah, ka bi umarninsa, ka bar hannunsa, ba tare da Allah ya jarrabe ka da wata jarraba ba. Kaga wannan kayi haƙuri dan Allah, amma bata ƙunshi abin da yasa kake tafiya a kansa, bai ƙunshi wata jarraba mara daɗi ba. Wani kuma zai yi haƙuri dan Allah, kuma a cikin abin da yake haƙuri a kansa ya ƙunshi wani abu mara daɗi kuma ya jure. Kaga ya samu ƙari akan wancan na farko. Yace fa inna sabra fihi bi manzilati al-jihad fihi. Al-jihad fillah shine kai yaƙi, gwagwarmaya, ka ƙetare duk wani tudu, ka runguma duk wani haɗari, ka fuskanci duk wani ƙalubale, ka jure, ka daure, ka yi ta tafiya a haka saboda Allah. Wannan shine as-sabru fillah. Al-jihadu lillah, ka fita yaƙi dan Allah. Kana iya fita yaƙi dan Allah, a je a dawo ko ƙwarzane bai same ka. Kuma tana yiwa ya zanto sau ɗaya ne zai kai ma jihadin a rayuwarka. Wannan za a ce kayi jihadi lillah, amma ba za a kira kai mujahid fillah ba. To shine ya ce bi manzilatil jihadi fihi wa huwa ashaqqu min al-jihadi lahu. Ya fi wahala akan al-jihadi lillah. Al-jihadi lillah kai ko da sau ɗaya mutum yayi, ko waɗanda suka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su riski ba cikin jihadinsa sai na ƙarshe misali, sannan suka riski wani jihadi ɗaya tare da manzo Allah, wani kuma tun da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da shi, Duk wani jihadi da aka fita tare da shi aka, kuma a cikin jihadin ya sha wahala. Kaga wannan mujahidun ne fillah. Wancan kuma da ya riski jihadi ɗaya aka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi jihadi, mujahidun ne kuma lillah. Yace fa kullu mujahidin fillahi wa sabirin fillahi mujahidun lahu wa sabirun lahu min ghairi aks. Duk wanda zai zama mujahidun fillahi to fa huwa mujahidun lillah. Wanda duk yayi jihadi tare da wahalhalu, to wannan yana daidai da har ila yau mujahidun lillah, wanda ya jihadi dan Allah. Haka da duk wanda ya haƙuri tare da wahalhalu shine wasabiru fillah, to sabirun ne fillahi wa lillah. Yace to amma wala lal aks, amma ba dole ba ne wanda ya zama mujahidun lillah ya zama mujahidun fillah. Fa inna ar-rajula qad yujahidu wa yasbiru lillahi marratan fa yaqau alayhi ismu man fa'ala dhalika lillah. Domin mutum zai iya yin jihadi ya haƙuri dan Allah sau ɗaya, kuma ya cancanci wannan sunan wanda ya wannan aikin shi ya yi jihadi lillah. Wala yaqau alayhi ismu man fa'ala dhalika fillah, amma ba zai samu sunan wanda ya yi fillahi ba, shine wanda ya yi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ya ci cin karo da musibu iri-iri, illa ala man ghamasa fil jihadi was sabri wa dakhala fil janna. Wanda ya nutsu ya kutsa cikin sha'anin jihadi ya yi haƙuri kuma har ya mutu akai ya shiga aljanna. Kaga wannan shine al-jihadu fillah. To wannan shine bala din, wato abin da yake tattare na jarraba. Wa amma qawluhu, amma fadarsa da ya ce was-sabru ma'a Allah wafa. As-sabru ma'a Allah shine kai haƙuri tare da dukkan wasu wani hukunci na Allah. Zama duk inda umarnin Allah yake nan kake, duk abin da Allah ya hana, abin da Allah ya hana baka gurin. Sanadin wani abu da ya same ka mara daɗi da ɓacin rai, kuma ka rungumi kaddara kai haƙuri. Shine as-sabru ma'a Allah. Zuciyarka ta zanto ta tsaya kyam, ta kafu a cikin komai, kana tare da Allah. Ce fa inna fa li anna as-sabra ma'ahu huwa ath-thabatu ma'ahu ala ahkamihi. Ka tsaya kyam tare da Allah cikin hukunce-hukuncensa. Wala yaziga al-qalbu an al-inaba. Kada zuciyarka ta karkace ga barin miƙa al'amari ga Allah. Zanto koyaushe zuciyarka abu ya zo kana mai da shi zuwa ga Allah. Walal jawarihu an ta'a, kada gaɓoɓinka su karkace daga da'ar Allah subhanahu wataala, su fita su bar da'ar Ubangiji subhanahu wataala. Fa tu'til ma'iyyata haqqaha min at-tawfiya. To sai ka bawa ma'iyya, wato kasancewarka tare da Allah, sai ka ba su cikakken haƙƙinsa. Ka ba shi cikakken haƙƙinsa, kamar yadda Allah ya ce Annabi Ibrahim alayhi salam, wa Ibrahim alladhi waffa. Da Ibrahim wanda ya cika jarrabar da Allah ya masa. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, kalmomi na umarni, yi kaza, yi kaza, yi kaza, Annabi Ibrahim kuma ya cika su. To tsayawa ka yi ta bibiyar dukkan wani umarni da Allah ya maka da ya hau kanka, kaga ka sauke, ka cika umarnin da Allah ya baka, halin da ya maka ka huce ma abin da ya hana ka, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka, to wannan shine as-sabru ma'a Allah. As-sabru ma'a Allah. Saboda kana tare da Allah a cikin dukkan abubuwanka. Ay waffa ma umira bihi bi sabrihi ma'a Allah ala awamirihi. Wa Ibrahim alladhi waffa shine ya cika abin da aka umarce shi da shi ta hanyar haƙuri tare da Allah bisa umarninsa, bisa abubuwan da ya umarni. Wa amma qawluhu was-sabru 'anillahi jafa. As-sabru 'anillah, kai haƙuri gabar Allah. Wannan jafa'i. Jafa'i, kai haƙuri gabar Allah. Yace fala jafaa a'zamu mimman sabara 'an ma'budihi wa ilahihi wa maulahu alladhi la maula lahu siwa. Babu jafa'in da yake da girma kamar jafa'in wanda zai yi haƙuri ya ƙyale abin bautarsa, ya haƙuri ya ƙyale ubangijinsa, ya ƙyale majibincin al'amarinsa wanda ba ya da wani majibinci ba shi ba. Ba haƙuri da ya kai wani haƙuri muni Da dacewa da lalacewa da taɓewa. Ce ka ce ka haƙura da Allah, ce kai ka haƙura da Allah ta ina? Wannan tsabar jafa'i ne da rashin sanin ya kamata. Wala hayata lahu wala salaha wala na'ima illa bi mahabbatihi wal qurb minhu wa ithari mardatihi ala kulli shay. Rayuwa ba za ta yi wa mutum yaɗuwa ba, zai samu yaɗuwa ba, ba zai samu ni'ima ba, sai tare da san Allah da kusantar Allah da fifita yardarsa a kan komai. A nan ne samu rayuwarsa ta yi kyau, ta gyaru, kuma ya samu ni'ima ta dindindin, samu ni'ima mai kyau a nan duniya, kuma samu ni'ima ta dindindin a lahira. Ɗan adam ba zai yiwu ba rayuwarsa ta gyaru ba tare da haƙuri wajen bin Allah ba. Fa ayyu jafa'in a'zam min as-sabri anhu, to wani jafa'i ya kai ka ce ka haƙura da Allah, ka haƙura da shi, ka kama gabanka saboda ka bar ruwanka da shi? Babu jafa'in da ya kai wannan. Kuma ko mutum ya ce zai haƙuri akan wannan, ƙarya yake. Ko zai shekara yana faɗa, ƙarya yake. Saboda gaba ɗaya ka cokam shi ɗin da system ɗin da yake jikinsa da Allah ne yake juya shi. Ba wani abu a jikinsa wanda ba a hannun Allah ke ba. Kuma ƙarƙashin ni'imomin Allah da halittun Allah ke rayuwa. Yana taka ƙasar Allah, yana tafiya ƙarƙashin samaniyar Ubangiji, yana ga hasken rana, yana shaƙar iskar Ubangiji, yana shan ruwan da Allah ke saukarwa daga sama, yana cin ganyayyaki da tsirrai da abubuwan da Allah ke fitarwa daga ƙasa, yana morar albarkatun ƙasa da Allah ke fitowa. Wa qaddara fiha aqwataha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, duk albarkatun da suke cikin ƙasa yana tinƙaho da su, yana ci da halal ko da haram, ta hanya mai kyau ko ta hanyar sata, duk na Allah ne. In ka ce ka haƙura da Allah, ka ƙyale shi, ka ƙyale komai nashi, to sai ka fita ka bar wannan ƙasar, ka hau wata ƙasar daban ta wani can da ka yarda da shi ba Allah ba. Ka fita daga ƙarƙashin samaniyar da take maka inuwa, ka nemi wata samaniyar daban da za ka fake a ƙarƙashinta, ka sha ruwan da ba wanda Allah yake saukarwa ba. Ka nema wa kanka, ka daina shaƙa duk wata iska da take kaɗawa ba kai ba ita. To wani mahaukacin ne zai ce zai iya? Saboda ka ba ta yadda za a yi ka iya haƙuri ka ce ka haƙura da Allah. Wani can ɗan uwanka mutum mahaluki irinka, kun yi faɗa, za ka ce ni na haƙura da kai, ba zan ƙara zuwa gidanka ba, ba zan ƙara cin abincinka ba, ba zan ƙara neman taimakonka ba, ba zan ƙara ma haɗa ido da kai ba. Duk za ka iya wannan, amma Allah ba za ka yi masa haka ba. Wa hadha ma'ana qawli man qala nan ka tsaya ko?
وهذا معنى قول من قال: الصبر على ضربين: صبر العابدين وصبر المحبين. فصبر العابدين أحسنه أن يكون محفوظا، وصبر المحبين أحسنه أن يكون مرفوضا، كما قيل: تبين يوم البين أن اعتزامه على الصبر من إحدى الظنون الكواذب. وقال الآخر: ولما دعوت الصبر بعدك والبكاء، أجاب البكاء طوعا ولم يجب الصبر. قالوا: ويدل عليه أن يعقوب صلوات الله وسلامه عليه قال: فصبر جميل. ورسول الله إذا وعد وفى. ثم حمله الوجد على يوسف والشوق إليه أن قال: يا أسفا على يوسف. فلم يكن عدم صبره عنه منافيا لقوله فصبر جميل، فإن الصبر الجميل هو الذي لا شكوى معه ولا تنافيه الشكوى إلى الله، فإنه قد قال: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. والله سبحانه أمر رسوله بالصبر الجميل، وقد امتثل ما أمر به وقال: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي، الحديث. وأما قول بعضهم إن الصبر الجميل أن يكون صاحب المصيبة في القوم لا يدرى من هو، فهذا من الصبر الجميل، لا أن من فقده فقد الصبر الجميل، فإن ظهور أثر المصيبة على العبد مما لا يمكن دفعه البتة، وبالله التوفيق. وزاد بعضهم في الصبر قسما آخر وسماه الصبر على الصبر، وقال: هو أن يستغرق في الصبر حتى يعجز الصبر عن الصبر، كما قيل: صابر الصبر فاستغاث به الصبر، فصاح المحب بالصبر صبرا. وليس هذا خارجا عن أقسام الصبر، وإنما هو المرابطة على الصبر والثبات عليه، والله أعلم.
Na'am. Malam ce wa hadha ma'ana qawli man qala, wannan ita ce ma'anar fadar mai magana da ya ce as-sabru ala darbai, haƙuri iri biyu ne, sabrul abidina wa sabrul muhibbina, haƙurin masu ibada da haƙurin masoya. Haƙurin masu ibada za su yi ta ibada suna ta haƙuri, ko menene ya fuskance su ba za su fasa yin ibadarsu ba, za su yi ta haƙuri, za su yi ta haƙuri, za su yi ta haƙuri, su yi ta fuskantar abin da suke yi wa bauta ba tare da dakatawa ba. To wannan haƙuri ne wanda yake wanda zai ɗore kuma wanda zai samu tsarewa. Akwai sabrul muhibbin, mutum da yake so ba a san shi, yake so ba a san shi, ƙarshe ya haƙuri, duk da yana so ba a san shi zai yi ta haƙuri akan soyayyarsa. Wanda yake so ya bijire masa, shi ma kuma zai ɗau haƙuri akan cewa ya haƙura, amma dai a zuciyarsa ya san ƙarya yake, bai haƙura ɗin ba. To ya ce wannan ba zai yiwu ba, ko da ya ce ya haƙura a bakin da ya faɗi haƙurin, amma a aikace ba zai yiwu ba, domin zai ci gaba da ambatan abin da yake so, kuma zai ci gaba da shauƙi na ya ga ya samu abin da yake so. Shi da ya ce sabrul abidina wa sabru fa sabrul abidina ahsanuhu an yakuna mahfuzan, mafi kyansa ya zanto haƙuri ne da za a tsare shi, wato mutum zai tsare wannan haƙurin ita tafiya akan haka, saboda abin da yake bauta ba zai iya ƙyale bautarsa ba, ba zai iya ƙyale bautarsa ba, ko da zai gamu da cikas a cikin bautarsa, ya ta gamuwa da wata jarraba da wani bala'i iri-iri da wasu musibu suna samunsa a sanadiyar bauta masa, to ba zai bari ba. Masabrul muhibbina ahsanuhu an yakuna marfudan, mafi kansa shine ya kiwa, ya kiwa, ko da ya faɗa ba zai yiwu ba, sai dai faɗa da fatar baki kawai. Tabayyana yawmal bayni anna i'tizamahu ala as-sabr min ihda adh-dhunun al-kawadhib. Ranar rabuwa, to an gwabza, an gwabza, an gwabza, ranar ya zo ya ce shi zai haƙuri ne, wannan tafiya ta soyayya shi ya haƙura. To ranar aka zo za a yi ban kwana a rabu, a lokacin ya gane cewa wannan haƙurin da yake ce zai ƙarya yake. Suna ƙara haɗuwa komai sai da samu abin da yake ji a ransa sai da ɗanye shatab, sannan sai gane kawai zaton banza yake yi da ƙaryan banza. Da zan je in same ta, za a yi ta yau ta ƙare. Eh, wannan tafiya ba zan yi lamunce mata ba. Kullum a ce kaza kaza kaza, sai ya yi kuma zai kuma koma wajen sai bayan shi kawai ci gaba da ƙarya. Da bayyana yawan bai ranar rabuwa zai bayyana da zama wa da sabai cewa zai iya haƙuri. Wannan tunanin zai iya haƙuri da yake da ya zuwa kawai ɗaya daga cikin zaton banza da kuma ƙarya. Wani baiti ana kira shi zuwa ga Ishaq ibn Ibrahim al-Mus'abi, kamar yadda yake cikin Kitabul Aghani da kuma Al-Amali na Zajjaji. Wani daga ciki yake cewa walamma da'awtu sabra ba'daka wal buka, walamma da'awtu sabra ba'daka wal buka ajaba al buka taw'an wa lam yujib as-sabr. Bayan mun rabu, bayan rabuwata da kai, sai na kirawo kuka, na kirawo haƙuri. To ya nemi kuka ya zo, Na ya rabu da masoyi, sannan kuma haƙurin juriya ya same shi har ila yau na rabu da masoyinsa. Ajaban buka qaw'an, nan da nan kukan ya zo ya ansa kiransa, a ido ya fashe da kuka, a waye da waye. Walam yujibu sabru, amma shi haƙurin ya ki ansa kira, saboda ya kasa haƙurin. قالوا ويدل عليه أن يعقوب صلوات الله وسلامه عليه قال فصبر جميل. Abinda zai ƙara wannan, wato wasu daga cikin malamai suka ce abinda zai ƙara nuna wannan shine kissar Annabi Yaqub alaihi salam da ya gamu da jarrabar rabuwa da ɗansa wanda yake matuƙar sansa, shine Annabi Yusuf. Yayi wa Allah haƙuri, yayi wa Allah alkawarin zai yi kyakkyawan haƙuri. Fa sabrun jamil, yake shi sabrun jamil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Dan yi haƙuri, haƙuri mai kyau, haƙuri mai kyau ce yafi dacewa da ni. Wani alkawari ne yayi wa Allah, zai yi haƙuri, haƙuri mai kyau, zai jure, zai manta. Annabin Allah kuma in yayi haƙuri ana sa ran zai cika, in yayi alkawari zai cika alkawarinsa. Wa rasulullahi idza wa'ada waffa, manzo na Allah idan yayi alkawari zai cika. Thumma hamalahu alwajdu ala yusufa, duk da yayi wancan alkawari sai abin da yake ji na damuwar rabuwa da Yusuf sai ya tuko shi. Wa shauqu ilayhi, da shauqi ya ga Yusufu sai ya ƙara tuko shi. Sai ya ce ya asafa ala Yusuf, ya bakin ciki na na rabuwa da Yusuf, bakin ciki na na rabuwa da Yusuf, kai da kace za ka yi haƙuri mai kyau. Falam yakun adamu sabrihi anhu munafiyan liqawlihi fa sabrun jamil. Malami suka ce wannan rashin nuna haƙurin da yayi na har yana tuna Yusuf yana kiran bakin cikinsa akan rabuwa da shi, bai ci karo da wancan alkawari da yawa Allah cewa zai yi haƙuri mai kyau ba. Fa inna sabra al-jamil huwa alladhi la shakwa ma'ahu. As-sabr al-jamil shine haƙurin da babu kai ƙorafin Allah zuwa ga wani. Ba ka zauna cikin mutane bayan ka ce ka yi haƙuri kuma kai ta maganar ba. Ka ce na haƙura, amma kuma duk inda aka zauna sai ka ɗauko maganar. Kaga baka haƙura ba. Duk inda ka ga wani wanda yake da alaƙa da wanda ya ɓata maka sai ka ce ban gaya maka abin da wani ya yi ba. To ina haƙuri ke da to shi ne shakwa, wannan ba sabrun jamil. Sabrun jamil kai haƙuri ka ma manta da zancen. Ko wani ya tada maka zuciya da Allah ba wannan maganar an wuce ta. Amma wannan ba yana nufin kaka kai kukanku ga Allah ba. Don wani abu ne ake yi maka ka ce ka yi haƙuri, baya nuna cewa kuma kakka nemi Allah subhanahu wataala in wani haƙƙin ka ne ya biya maka, in wani tsarewa ce Allah ya kare ka. Wani tsakaninka da Ubangiji daban, tsakanin kuma ka ɗauki maganar kana kai wa mutane, ka kai can ka kai can, shi ne ke kore sabrun jamil. Saboda haka wala tunafihi shakwa ila Allah, kai kukan bawa zuwa ga Allah akan abin da aka yi masa baya kore cewa bai yi haƙuri mai kyau ba. Fa innahu qad qala, domin shi Annabi Yusuf cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ina kai Annabi Yaqub alaihi salam, ina kai kukan damuwata da bakin ciki na zuwa ga Allah. Wanda baya kore haƙuri. Wallahu subhanahu amara rasulahu bis sabr al jamil, Allah ya umarci annabinsa da ya haƙuri, fasbir sabran jamila, kai haƙuri haƙuri mai kyau. Wa qad imtathala ma umira bihi, kuma yayi abin da aka yi umarni da shi. Wa qala allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qilata hilati. Shi wa hadisin mai rauni ne abin da ya gabata. Wa amma qawlu ba'dihim, amma fadar wasu da suka ce inna as-sabr al-jamil an yakuna sahibul musibati fil qawmi la yudra man huwa. Wasu suka ce as-sabr al-jamil shine wanda musiba ta same shi, in ka zo ka gan shi cikin mutane ma ba za ka gane wani abu ya same shi ba. Suka ce wannan shine sabrul jamil. Wani musiba ta samu mutum amma ka zo ka same cikin abokansa ana raha da shi, ana tafawa, ana ta wasa da dariya, ka iya rasa wane ne wai bala'in yake tare da shi ne. Suka ce wannan shine sabrul jamil. Fa hadha min as-sabr jamil, wannan ka iya sa shi cikin sabrul jamil, amma ba wai rashin sa ya nuna ba babu sabrul jamil ba. Dan an yi wa mutum rasuwa, wani a'azzu aqribaihi, a'azzu nufusi ilai, wani wanda yake ji da shi, Allah ya masa rasuwa, baya nuna cewa lam yasbir sabran jamilan dan ka same shi da alamar damuwa a fuskarsa. Wannan baya nuna bai yi haƙuri mai kyau ba. Fa inna zuhura athar al-musibati ala al-abd mimma la yumkinu daf'uhu albatta. Ba zai yiwu ba a ce wani musiba ta samu mutum, alamar faruwar musibar a fuskarsa a ce ba za a ta bayyana ba, ba zai yiwu ba. Dole alamar damuwar za ta iya bayyana a fuskarsa. Wa zada ba'dhum fi sabri qisman akhar, wani ma ya zo da wani ƙarin haƙuri, wani kaso na daban, wa sammahu as-sabru ala as-sabri, haƙuri akan haƙuri. To shi ma haƙurin ai masa haƙuri, to shi ma haƙurin sai kai masa haƙuri. Wa qala huwa an yastaghriqa fi as-sabri hatta ya'jiza as-sabru 'an as-sabri, ya nitse ya nitse ya nitse cikin haƙuri har haƙurin ya kasa haƙuri. To wannan sabru ala sabri. Yace sabara sabra fastaghatha bi as-sabru, saha al-muhibbu bis-sabri sabra, yayi wato aran gama da haƙurin, yayi ya burza ya burza tare da haƙurin, har sai da haƙurin shi da kansa ya nemi a kawo masa ɗauki, abubuwan sun masa yawa. Fasaha al-muhibbu bis-sabri, shi wannan mai son yayi haƙurin shi kuma ya kwala kira ya ce wa haƙuri, dan Allah haƙuri kai haƙuri. To ya ce walaysa hadha kharijan an aqsam as-sabri, wannan ba zai fita daga cikin kashe-kashen haƙuri da aka yi magana a baya ba. Wa inna ma huwa al-murabata ala as-sabr, shine kai ribat, kai ta da mara, ka dage. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wasabiru, ce isbiru wasabiru. To wasabiru din shine wannan da yake magana, wasabata alaihi, ka dage, ka cije, ka tirje akan wannan abu, shine abin da ake nufi. Saboda haka ba wani kisimi ne sabo ba da ya fita daga cikin waɗancan kashe-kashen da ya ambata a baya. Da wannan ne muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.